Annabi yana da faɗi, yana da zurfi, yana da tsawo, gashi da daɗi. Shi manzan Allah kwai daɗi, in ana faɗarsa zuciya kyau take, ta ƙara haske, ta ƙara fari. In kaga zuciya ana faɗa tana motsi, to subhanallahi, abu ya ɓaci. Duk wanda ake faɗar annabi rinka jin ƙaiƙai, to shikenan magana ta lalace. Yana daga cikin daraja ta annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabawa, ya halicci mala'iku, ya halicci mursalai, ya halicci fararen hula irinmu. Amma a halittar da take sama ko take kan ƙasa, an gane tun daga sama ta ɗaya zuwa al'arshi, Allah bai ƙagi wani abu mai daraja, bai ƙagi wani gol lu'ulu'i a gunsa ba kamar annabi Muhammadu. Shi sa in ka samu annabi ka samu komai, in ka rasa manzon Allah ka rasa komai, ya lalace maka. Shi sa Allah ya rinka haɗa annabi da kansa, ya rinka haɗa annabi da kansa. Shi Allahu duk inda ya faɗi kansa ya faɗi manzon Allah, da ya faɗi kansa sai ya sa annabi a ciki. Domin me? Dan ka gane tafiyar akwai manzon Allah a cikinta. In babu shi tafiya ta lalace. To zan faɗi darajojin annabi kaɗan daga ciki, sannan koma mu'jiza. In na taɓa sai in bai malam shi ma isfanu wajen. Ka san na ce annabi ga faɗi, ga tsawo, ga zurfi, sai dai ka yafaci wani gun ka kyala annabi yana nan a annabi Muhammadinsa. Ba a faɗin shi duka. Din da kai da faɗa ina baka kai ba, ka faɗi yan darajoji yan ƙanana dai, amma daraja annabi wallahi tana nan inda take. Ina daga cikin girman daraja wannan Allah ibe manzan Allah, za mu ɗauke su a gajarjarce, a gajarjarce ƙwaya bakwai, kuma a taƙaiƙaice za a yi su. Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin girman darajarsa da idan annabi ya ce maka wane, ko me kake yi, sallah kake yi, kana ruku'i ko kana sujada, kaji an annabi ya kiranka, da tsaye sallar ce ne na am ya rasulullah, ina sallah, in yanke ta ko in ci gaba? In ya ce ci gaba, ci gaba. In ya ce a'a, datse ta, bugun annabi shi ya fi sallah a gun Allah. Wani sabon manzan Allah da ake ce masa Abu Dalhatu ya zo ina sallah a bayan masallacin manzan Allah. Annabi ina da wata ƙa'ida, idan ya ce wane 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 so uku shiru, to ya san kana da uzuri, sai ya ƙyale ka. Annabi sai buƙaci kiran Abu Dalhatu ina sallah. Abu Ɗalha, Abu Ɗalha, Abu Ɗalha, shiru. Yana sallah ya ruku'i gaban Allah, yana subhana rabbiya azim wa bihamdihi. Sai da ya idar da sallar, ito a guje turus ya faɗi gaban manzon Allah, ya rasulullah, wallahi sai da kai kira na na ji, amma ne ruku'i gaban Allah kamar in yanke ban yanke ba. Annabi ce to Abu Dalhatu, ka kyauta, in mutum yana sallah yana girmama Allah, Allah ma ina girmama shi. Aiken kazan sai idafa shi a nan, shi ma annabi ya ji an dafa shi a nan. Yana waiwaya sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam da wasu mala'iku kaɗan a bayan Jibrilu. Jibrilu duk sanda zai zo gun manzon Allah da murmushi yake zuwa, amma sai ga fuskar Jibrilu ta canja, fiffikensa ya canja. Ina zuwa da koren fiffike na azurfa gun manzon Allah, sai zo da jan fiffike gaban manzon Allah. Sai ce ya Rasulullahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka da farko, Allahu yana gaida kai. Abu na biyu ce a haƙurƙurtar da kai, Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka, lokacin da abu kake cewa Abu Ɗalha, Abu Ɗalha, shi kuma yana cewa subhana rabbiya azum wa bihamdihi. Allah ce a gaya maka Abu Dalhatu bai amsa ma kira ba, Allahu da kansa al'arshi ke cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Dalhatu bai amsa ma ba, ni Allahu ina amsa ma kiranka. Ka gaya Abu Dalhatu wannan sallar da ijin kiri ga amsa ma kira ban karɓe ta ba, a tashi a sake sallar. Ya Rasulullah, zan tafi naka aiken Allah. Jibril ya juya ice Abu Dalhatu, na dafa ka zan aike ka, ga ban aike ka bai? Ce eh, wallahi Jibril ne izo min da wasu mala'iku, ku yi haƙuri Abu Ɗalha, Allah ya haɗa ni zama da ku, ku rinka yin haƙuri. Lokacin da na kiranka kana sallan nan, ashe Allahu ne yake amsa mu, yake cewa na'am yawa na na'am yawa ne. Lokacin da kai jinkiri ga barin amsa mu, Allah sai da iran tsaye da kansa da ruhin da yake cikin jikina, ya ce ma sallar da kai bai karɓe ta ba, je ka ka sake sallar ka zo ake ka. A ya Rasulullah, to na daɗa gano wani ilimi, ashe ma ka fi sallar. A bar sallar ya Rasulullah, aike ni, sallar ba a yi ta ba. Annabi Muhammad ya aike shi. To shi sa a kullum ake cewa ko yanzu kana da aboki mai sunansa Muhammad, a makocinka ne ko abokinka ne, kar ka kantsama masa suna ka ce wane kazanka. A'a, in ma kana sallah ka an ce Muhammadu da wani ake ba wancan asalin ba, amma ya ci darajar wancan, tsaya a sallar, a tsaye ne ko ruku'i ko sujada ko zama, tsaya cak ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Ci gaba da sallah, za a baka lada 30, a share ma zunubi 30, a ɗaga darajar ka 30, a dawo ma da irin salatin da kai manzon Allah. In bar da annabi ba wanda aka yi wannan. Kisa yana da kyau mu ji girman manzon Allah, wa waqiruhu wa azimuhu, mu ji nauyinsa. An faɗe shi zuciya ka ɗan tsikare ta kaɗan. Dan me? Dan shauƙi ga manzon Allah alayhi salatu wassalam. Saboda haka ƴan uwa, yana da kyau mu kula da wannan abun da ya faru tsakanin Abu Talha da tsakanin manzon Allah. Mu fa aka sanar dan a sanar da mu kadarin manzon Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin daraja wacce Allah ya manzon Allah. Wata rana bayan manzon Allah hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara, Annabi alaihi salatu wassalam an tashi za a yi sallah, sallah ta la'asar, aka ce a zuhur ce. Masu kiran sallah, Abu Maharuza baya nan, Abdullahi ibn Ummu Maktum baya nan, Bilal baya nan, Sa'adu baya nan. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, lokacin sallah amma masu wazana ba sa nan. Sai ce to ga Abu Ubaida Amir ibn Abdullah bin Jarrah ya kira su, ce ya Rasulullahi, ba zan ɓoye ma ba, duk sabon nan mun haɗo kai muna so mu ji sautin muryarka, ba mu taɓa jin ƙaran muryarka ba. In za ka magana ƙasa ƙasa kake, muke so mu ji ka rera mana, ka gaya mana Allah a kiran sallarka. Mai manzo Allah ya ce? Sai ya ce a'a, ku yi haƙuri, wallahi kiran sallah na ba irin naku ba ne ya Rasulullahi, wallahi ba dan ko dan mu samu jin daɗi a ranmu, kawai kai mana toyi mana kalma guda biyu. Abu Dalhatu ɗin nan sai matsa, ya Rasulullahi, kalma guda biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, ne sai in karasa. Izo kusa da annabi ya ce to tunda kun matsa guda biyu zan yi, kai Abu Talha kai alƙawari ce ya Rasulullahi na yi, kana yin biyu sai in dora. Sai ce to matso nan, ya mata takala ɗaya, biyu, uku, annabi sai ya tsaya. Abu Talhata ɗaya, biyu, sai ya tsaya. Mayafinsa ma ina taba mayafin manzon Allah. Annabi ce to tunda kun matsa zan muku. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, sai shiru iya nan. A'a, duwatsun can suka ballo a guje, bishiyoyin nan suka ballo a guje, dabbobin gida da na daji cikin gari, tsuntsaye suka sauko, mala'iku, annaba, sai ga Allahu da kansa ya zo wajen. Kiran annabi wasa ne? Ba wasa ba ne. Jibril idra izo kusa da manzan Allah, suka yi mantuman da shi ya haka. Ce to ya Rasulullahi, kiran da kai fa kowa ya zo, Allahn kama ya zo nan shi kansa da kansa iso ko ya zo ya amsa ma wannan kiran. Shi sa ga duk halittu gaba ɗaya su ma ga sun zo. Sabai wasu su ma ga su nan. Abu Dalhatu shi alƙawari zai kiran sallah ya ɗaya ɗaya su mago ɗaya, ga annaba tsaye kyam, ga Allahu kuma ya zo wajen. Jibril mai ice ya Rasulullahi, Allahu ya zo, me za a ce masa? Sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi. Ya Rasulullahi, Allahu ko ya zo, shi sa gun ya tsaya tsit, ko iska mai kaɗawa ba ta shigewa ta wajen saboda Allah yana wajen. Ga manzan Allah ya tsaye, ga annaba sun dira, ga mala'ikunsu, mala'ikun da ba sa saukowa duniya rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fada Allah su ma sun sauko. To Allah ma gaba ɗaya ya sauko wajen. Kaga ɗungurungun magana ta ƙare. Sai ce Jibrilu, shi Allahu ya ji abin da na ce masa, ya mun baiwa, ya girmama ni, shi sa na gode masa da kalmar alhamdulillahi rabbil alamina. Annabi ya koya mana kenan Idan Allah ya maka baiwa, me za ka ce masa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi za ka gaya Annabi Muhammadu Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya baka, abin da za ka gaya mar ba zai fice wannan ba. Wannan tana ɗaya daga cikin daraja wacce Allahu yewa manzan Allah. Duk sadda manzan Allah ya kira, to wajibi ne akan musulmi ya amsa wannan kira nawa na manzan Allah alaihi salatu wasalam. Saboda haka ‘yan uwa, idan aka ce wannan hidima ce ta manzan Allah, aka gayyace ka a kanta, wallahi kakka bari a baka a baya, yi tsalle ka zama a sawun gaba akan hidimar annabi. Don me? Don Allah ya kula da kai. In ka je wa Allah babu annabi, duk tsarkin aikinka agun Allah kai ba aiki kai ba. Annabi shine aikin, shine harafin, shine sunan, shine aikin, magana ta ƙare. Duk abin da kai ba annabi a ciki, abu ya lalace. Saboda haka ‘yan uwa, ina daɗa kiran mu, kunji me ya faru a ƙarshe? Allahu ijanye, mala'ikun suka janye, annabawan suka janye. Annabi idan ya taba dutse haka, sai dutsen ya ɗan rankwafa kusa da manzon Allah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. To koma, ka bi Allah, ka bi annabi, sai dutsen ya koma. In yi tinkari bishiya, sai ta rankwafa haka, assalatu wassalamu alayka ya safotullah. Koma, kin bi Allah, kin bi annabi, sai ta koma. In bar da Annabi Muhammadu, ba wanda Allah iya wannan. Ka ce kaza, Allah da kansa izo maka, ba zai ba sai manzan Allah. Shi sa duk wani abu da kake, shi sa ƙali iyal mai ashafa yayi babun kaza, babun kaza, babun kaza, babun kaza, babun kaza, da izo kan babun bashariya, izo kan babun da annabi mutum ne, sai tsaya cak, yace to a karama kallahu, ka tambaye ni umma littafi na haƙƙin Mustafa in baka shi. Wannan shine sirrin littafin. Wannan babun shine littafin gaba ɗaya na ashfa'i. An ce annabi mutum ne, to kafa ka ɗauke shi mutum irinka. Mutum ne Allah ya girmama mu da ya yi manzan Allah a cikin mutum ya fito. Bayan shi a mala'ika ba ko a wata halitta a rinka kallonsa a ce wancan sai kun bi shi Allah zai so ku, sai aka diran mana da shi, aka haɗa mu da shi, aka ce ma mu ne al'umma sa ba kamar mu saboda shi. Duk ta gomashin da Allahu zai mana, ya mana saboda manzan Allah alaihi salatu wasalam. To kaga ya kamata mu musulmi da Allah ya taimake mu, duk wanda ka ganshi a hidimar annabi ya gode wa Allah. Allah ya ma baiwa, da ka san abin da Allah ya ma, da ka ƙara gode wa Allah, ka ƙara rungume manzan Allah alaihi salatu wasalam. Suka koma ga baki ɗaya. Sannan annabi ya miƙe ga duk gasa bai sun suma, yace Abu Dalatu, Abu Dalatu ya suma, shi da zai ƙarasa kiran sallah. Ita ce sallar da aka yi, wannan kiran sallar ya wadata, kowa ya zo gun kiran. Annabi kuntsurwa ya fesa, sahabbai suka tashi. Abu Talha ya ce na alƙawari ƙarasa, ya ce ka ya Rasulullah, ai wannan ma da kai ya isa ai sallah haka. Ba zai ƙarasu ba, magana ta ƙare. Wannan kiran na manzan Allah ya isar da komai. Isa ala ayyi halin za ga mutane an ce nan ana maulidi na manzan Allah, sai ga wani yana ganin ai dan me za a yi, annabi bai ba, bai ce ayi ba. Wannan kuskure ne, jahilci ne, kuma ma rashin fahimtar addini ne in haka ya faru. Matsayinka na musulmi dan musulma, aka ce wannan annabinka ne, Allah ya baka wata daraja, girman da Allah ya baka saboda ka fito al'umma annabi, da ka san wannan girman, la ilaha illallah, wallahi tallahi da a rayuwarka ba mai ba kada abun ƙauna in ba manzan Allah ba. Duk motsinka, zamanka, tashinka, komai sai kaga annabi zaka sa, don shi kansa Allah shi yake sa a gaba. Ko abu ne ka gaya Allah, ka gaya Allah ya ma shiru, ko magun annabi. Da annabi ya shige ma gaba, sai Allah ya ce to ka gano ni kenan. Eh, ka gano ni tunda ka sako annabi, ka gano ni, ka gano Allah, sai Allah ya biya ma shi kenan, magana ta kare. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Yana daga cikin daraja wacce Allahu iyo manzon Allah. Manzon Allah lokacin da zai wafati sai ya ce ina Aliyu, ya ce gani, ce zo, idan ne wafati kai kaɗai ne za ka yi mun wanka. Falal ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas, wayannan da shi Abbas su rinka riƙe ni, Suna zuba ruwa, ka wanke ni dama, ka wanke ni hagu, ka wanke ni gaba, ka wanke ni baya. Shi ƙur'ani maula Rasulullahi da haula idan sun zo sun ce za su taya kai, ku ƙyale su ma su yi go, masoyana ne, su taya ku zuba ruwan. Idan Hassan da Husaini da Fadimatu sun zo sun ce za su wanke ni, Aliyu kar ka hana su, tsokokin jikina ne, daga jikina suka fita, a ƙyale su yi mun wankan. In ka wanke ni, ka yi mun likafani, ka yi idraji na da likafani ƙwaya uku. In ka samu likafani guda uku, ka kai ni kan gado ka ajiye ni ku fita. Ce ya Rasulullahi, ma ajiye kan fita? Ce eh. Idan fita me za a yi? Ice Jibrilu ya zo ya gayan, ba wanda zai fare mun sallah sai wanda ake wa sallah, shine Allahu. Shi zai zo wa manzon Allah sallah. La ilaha illallah. To me zai ce ne in ya zo? Karmakallahu, me zai ce Allah in ya zo gun annabi? Annabin zai faɗa ko kansa zai faɗa ai sallah? Wallahi a gane darajar manzon Allah. Annabi girma ne da shi, girmansa ya isa. Kaji ba Annabi Muhammadu ike gaya sai di alwannan maganas. Ka san ko yaya in ka ja da baya ga annabi, ai baka san annabi ba. Shi Allah yana da riƙa abunsa, yana riƙe shi kam, kai kuma kai haka. To kaga abun da ya faru kenan. A ƙarshe sai dai Ali ya shiru. Allah ya kimsa mai ilimin ludanni, ilimin da bai karance shi a gun wani ba a duniya, Allah ya samu a kirjinsa. Mu yanke, annabi ya zo ya fati, duniya ta rikice, ta ɗimauce, ta gigice, sabo suka mutu, wasu suka ban Madina har abada. In sun kalle ta ce ba annabi ba zama a cikinta, tattara kanka sai kai nan, magana ta ga duk sabon nan haka suka yi. Su Bilal duk gaba ɗaya barin su, Abu Hurairah duk gaba ɗaya suka bar Madina, suka ce wallahi ba za zo na a Madina ba. Bilal ya ce in haka in ga mambarin annabi ba shi, in zo in kiran sallah wani ya mun sallah. Ina kuka, ya tattara kayansa i nan kenan magana. Haka sabbai suka yi. Wallahi duk guduwa suka rinka yi, saboda suna tunanin cewar su ba masoyi ba shi, rayuwa a garin su a gunsu ba za ta yi musu daɗi ba. A ƙarshe wallahi al'azim, manzala fati ranar Litinin, aka ce da asuba, dab da asuba, dan asubar ma shi ya sallata ta Litinin. An taru a daddatse, sai Bilal izo ƙofar ɗakin sai da Aisha, "As-salatu khairun minan nawm," sai da baya. "As-salatu khairun minan nawm," ida da baya. Fadima waye? Bilali. Ka ce wallahi ya shagaltar jikinsa, kana kallo ba ya iya tashi zaune. Ka yi haƙuri Bilal. Bilal sai to ya rinka dukan jikinsa, ina na shiga uku, yau ga annabi, ya mu muke, wani hali za mu tsinci kanmu? Haka ita fi ina tangadi, yana tangadi, izo gun sabon ifaɗa. Sai annabi ce Fadima waye? Ta ce Bilal ne. Kira shi. Aliyu a kirawo Bilal, aka kira shi. Annabi ce Bilal, ka je ka ce Abubakar Siddiqu ya jagoranci sallah asbahi. Abubakar Siddiqu a gaya masa, aka yi sau, aka ja layi, aka yi ikama. Abubakar ya ka Allah cak, sai ya tsaya, numfashinsa ya ɗauke, wutarsa ta ɗauke gaba ɗaya, sai ya faɗi ragwab, sai shure-shure na mamu na bayansa ragwab, sai ihu, sai kuka, sai kowa ya bar hankalinsa. Annabi ji ana ihu ka Fadima ihu mai? Wallahi Rasulullahi, amsar da ka baya ce duk ta rikita su. Sai ce kira mun Abdullahi dan Abbas da Abbas da Aliyu, aka kira su. Sai ce ina sanda ta bani, ido gara da ita ya tsaya ka cak. Abdullahi ya riƙe ka faɗa ta, sai riko nan ɗin annabi. Aliyu riko nan in riko. Abbas riƙe sanda ya riƙe, kai ni masallaci. In aka yi haka da shi sai ya tsaya cak, ya huta, sannan ya ɗauko ɗaya. Malam, mu ji tsoron Allah fa, mu kiyaye taka dokokin Allah. Wannan fa mai ɗungurungum ne kat. A haka ije masallacin, ice a fuskantar da shi alƙibla, aka fuskantar da shi. Yana zaune, annabi alaihi salatu wassalam Ya ce Abubakar dawo dama na, idawo damansa. Ice zan yi sallah a zaune, Abubakar ka yi a tsaye, ku yi a tsaye. Abin da na yi Abubakar ka yi, abin da ka yi ku kuma ku yi. Aka idar da sallah, annabi ya juyo ikallace su, ice ku ji tsoron Allah. Aina Ibrahimu Khalilullah? Suka ce wa Fati. Aina Musa? Aina Isa? Aina Nuhu? Aina Dawud da Sulaimana? Aina Zakariya? Annabi ya aina wana aina aina? Ya lissafa annaba ratata. Ice to ni ma zama a cikin ku alhairi ne, in tafi can in gyara muku wajen Allah ma alhairi ne. Ku yi haƙuri, yau ne ƙarshen zamana a duniya, farkon zamana a gun Allah ranar lahira. Sabai suka kuma rikicewa, in datse dai aka kai annabi gida, in datse ya zo ya fati, aka yi masa wankan, aka yi masa likafanin, mai shaƙa itsaga, mai Lahadi izo fitar da tasa. Sallar da aka yi manzon Allah ba irin sallah ce irin tamun fararen hula ba, a'a, sallar ba liman ba imam. To waye zai zama liman a sallar annabi? Babu shi. Ga annabin inda ake wa Ka'aba haka aka yi mas, aka yi makawanya, aka kewaye ɗakin, ko ma ba a fito da shi ba, aka yi rawun, aka yi tayi, aka yi tayi, duk ga ganyen bishiya wannan da ranta, amma ta yaushi ta motse ta shiru, ita ma abun yana dukanta. To yaya mutum musulmi mai imani, mai hankali, mai zuciya, jamidan abubuwa daskararru marasa baki sun gano ƙimar ƙadarin manzon Allah. Haka aka yi a taƙaice. Wani izo ya ce Allahumma Ali sai huka da bakinsa ya ce kaffa ka ce a gafirhu, kar ka ce wa annabi a gafirhu, shi za ka ce a gafirhu, kai ne take a kanka, shi tun wannan gafara amma ita neman albarkarsa za a yi a wannan sallah. Ko ba sallah aka irin Allahu akbar a ce Allahu, a'a, ba haka aka yi wa annabi Muhammadu ba. Kai annabi girma ne da shi, yana da girma, ina da daraja da har yanzu lalibai ake ba a gano ta ba. Kaji ba shi ba irin wannan aka yi masa ba, a shi tawassuli ake da shi a samu Allah, ya zama shi ne tsaninka zuwa gun sarki Allahu. Haka aka yi wannan sallar da aka gama kwana ɗaya annabi yana nan, aka zo za a saka shi, aka ɗauko shi haka, sahabbai da Ahlul Baiti, sai wanda ce kai annabin za ku sa a ƙasa to ku saka shi, sai koma gudu, sai a fashe da kuka, sai a ajiye annabi, sai a fita. Litinin wa fati ba a sa shi ba, Talata ba a sa shi ba, ranar Laraba tsakiyar dare sahabbai suka fito suka ce za a yi laifi fa, ga yanda manzon Allah ya ce, a ce to kai saka shi, kai zo ka sa shi, kai da ba za ka yi laifi zo ka saka shi a kabarin naka. Aikin babba ne, tare da shi ya ba da umarni ce ga yanda aka yi annaba shi ma haka za a yi masa. Amma wallahi duk wanda itin karo inda annabi yake ina Allah ce ina Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, kudura. In suka riƙe hannunsa, sai in suka riƙe jikin likafanin sai ku riƙe hannunsu inda ba za su iya saki ba. Ka san ko mala'ika ko haka yi ma, ai ba ka iya sakin hannunka ba. Haka akai sahabbai da Ahlul Bait suka kamo suka ce kai, hawaye na ta zuba, gaskiya ba zan iya sa annabi a ƙasa ba, in ɗau ƙasa in zuba ma ba zan iya ba. Zai saki sai su ji an riƙe hannunsu kam haɗe da likafanin. A haka aka saka annabi, wani ya rufe ido, wani ya kaza, jera katakon mala'iku ne suka ta yi, sa wannan ƙasar mala'iku ne, haka kuma binnewar. To isa malam mai ashifa'i da ya zo nan sai ce zan ma risala, wannan ashafa da ta gagare mu wasiƙa ce kawai, ice ga ta nan haƙƙin annabi da ka tambaye ni ba zan iya hana ka ba. Ice in ban ma ba sai Allah ya kama ni da laifi tunda na shina har ija wancan hadisin man katama ilman aljama Allahu bi lijami minan nar yawmal qiyamati, wanda dai aka tambaye shi ilimi ya ɓoye, Allah zai man linzami daga linzamin wuta a jawo shi ran alkiyama ana tafiya da shi. In ka do farkon ashifa'i sai ya kama shi dan ya ba shi hujja, ice amma ka tambaye ni in gaya ma haƙƙi na darajar manzon Allah, to fili ne fa mai faɗi, daji ne mai zurfi wanda bai da ƙyaure bai da ƙofa, kuma gu ne mai santsi. Ko yaya ka samu tasgaro a cikin kadarin annabi daidai da yankan farce ɗan wannan fata fara take tasowa, Rage wa annabi daraja akan wannan, ba Allah ba kai ba kai ba Allah. Yace wallahi wajen yana da santsi, shi yasa tafiya kan manzo Allah sai ka nutsu, ka kuma nutsuwa, ka takure, ka nutsu, ka san me za ga ya manzon Allah. To wannan ta zama ɗaya daga cikin darajar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Yana daga cikin daraja wacce Allah subhanahu wata'ala ya bai manzon Allah da ake cewa kowa ya tashi waƙa sai ya ce annabi ba a san ka ba. Wallahi ba a san shi din ba ne. Mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya kawo wahayi: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum zunubakum." Da wannan aya ta sauka, sai ce, "Ya Rasulullahi, ka riƙe?" Yake tambayin manzon Allah. Sai ce, "A Jibril, zo, ka taɓa gayan wahayi sau biyu, ka gaya min ban riƙe ba, ka maimaita." Ya ce, "Ya Rasulullahi." Sai ta ce, "Zo Jibrilin aike ka, a ina kake karɓo wahayi ne?" Sai ce, "A sama'u duniya, Baitul Izzi." Sai ce, "Ba haka na tambaye ka ba, gunwa kake karɓo wahayi?" "Ya Rasulullahi, ina karɓo a baitul sama'u duniya, Baitul Izzi." Sai ce, "To zan baka sako, idan ka je Baitul Izzin amma wahayin, in zaka sako kakka sako, ka buɗa, ka tona, ka yaya, ka hankata, ka leƙa, ka gano mu wa yake baka wahayi. In annabi ba da umarni, kamar Allah ne ya faɗa, sai an yi abin. Kana saba magana annabi, to ka kafirta, ka zama kafiri, ka yi ridda." Jibrilu, kissa tana da tsohon datse, ya je i karɓo wahayi, ya zo zai sauko, sai ce, "Ah, manzan Allah ya sani wani aiki, Allahu ya ce kan in tona, amma annabinsa ya ce in tona, to ya za a yi?" Ka san shi Allah kai, dan Allah dan annabi mu ƙara ƙaunar Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi ba ma gane annabi. In ka tashi doka Allah sai ka taka ta kai mata dama dama, Allah sai ce, "Ka gama, zo ka tuba in gafarta maka." Duk doka Allah za ka iya taka ta, Allah ya yafe maka. Amma ba nasin da ya kawo ka taɓa ƙadarin manzan Allah na sakan Allah ya ƙyale ka, babu shi. Inda shi ina neman fatawa. A ce ga wani haƙƙin annabi da ka taka, Allah ya karɓe ka ya ƙyale ka, babu shi. Amma na Allah sai ka taka. A wa ce mi sallah ne? Ba muna yi ba? To zan faɗi kalmar ba da alfahari ba, dan in jingina kalmar da manzan Allah ne. Duk wanda ya tashi a nan zai sallah, tana da doka 12,000. Idan ya yi kabbara, na ce tsaya ala gafarta malam, ka ce Allahu akbaru, ba ta yiwa sai da abu uku, tsayuwar da kai sai da abu uku, sannan ka jefa Allah abu uku, tara a farko meye wannan? Kai mashiru, ka haɗa shi da aiki. Amma ba ma yi komai kai sai kai mata wannan abun uku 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 uku. Ga sunan littattafai mufassala sun kawo iri iri. Ba ma sanin sallar doka 12,000, duk wanda ka tambaya tsaye da shi za ka yi. Da ya zo wallahi yana kabbara, ka ce malam, ka ce Allahu akbaru sai da abu uku za ta tafi gun Allah, me abun uku? Ta ɗauro bai shina ba, kuma masallaci ne, ko ba za ka ce sallarsa ba ta ba, amma ba ga wancan abun ana buƙata sai ya sani. Ka tsaya kawai cak gaban Allah din, sai ka jefa Allah abu uku, ka san shi kenan. Ta ɗauro kawai sakaroro kake tsaya yi kama kowa ya kabbara, kai ma kai shi kenan a cikin haka ake. Kisa kullum ake cewa a tafi makaranta ko dan sallan ma kawai. To amma sallah za mu taka ta, kana ji a kiran sallah kai ke masau ka ki sallan ma, sai lokacin ta buta ka zo kai. Allah halimun ne, sai ya karɓa. Allah ce kar ka sha giya, ka je ka sha, kar ka zina, ka yi. Duk wannan Allah bai kore ka gaba ɗaya ba. In ka gano cewar Allah fa ya hana ni wannan, dan me na yi, ka zo ka tuba, sai ya karɓe ka. Amma wallahi na daɗa faɗa, babu wani babi ko wata kalma da ta yadda ka taɓa manzon Allah daidai da sakan wanda Allah zai ƙyale ka, babu. Ko akwai? Akwai? Babu. Amma shi Allah kaga abun da ake masa, sai ya kalle ka kawai. Saboda me? Shi Allah an ka bauta masa baya karuwa. Duk bauta Allah, in duk duniya an bauta Allah, yanda yake haka yake, baya karuwa da ibadarsa. In duk duniya an saba masa, baya raguwa, inda yake haka yake. To kaji yanda Allahu yake. Shi sa ala ayyi halin ake so a gane kadarin manzon Allah.